العالمين، والصلاة والسلام على من أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ma Allah subhanahu wataala godiya, wanda da ikon shi ne da kaddarawa shi ne muka halarci a wannan wuri mai albarka, ba don komi ba saboda mu tunatar da junanmu dangane da abin da ya shahi al'amura na addinin musulunci, tare da gayyatar manya-manyan malamanmu wanda suka zo daga ƙasar Najeriya, garin Kano. Na farko muna da babban bako, shine Dr. Abdulkadir Kazaure. Tare da shi akwai babban malaminmu Dr. Professor Abdullah Gadon Kaya. Da haka muna roƙo Allah subhanahu wataala, wannan ziyara da suka kawo mana, Allah ya sanya ta fi mizani hasanatihim. Sannan kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala abin da za su faɗakar da mu, Allah sa ya muna amfani nan duniya da lahira. Sannan
Allah ka samu 'yan kwamitin su daina bi ta gaban kyamara.
Yawa to ba insha Allah. Sannan insha Allah za mu gabatar da wa'azi akan maudu'i guda biyu. Maudu'inmu na farko shine akan yan'uwantaka a musulunci, wanda kusan maudu'i ne wanda ba a gajiya a gare shi. Tare da Dr. Abdulkadir Kazaure insha Allah zai gabatar mun da maudu'i na farko, shine akan yan'uwantaka a musulunci. Sannan mai maudu'i na biyu shine Dr. Abdullah Gadon Kaya zai mana magana akan mahimmancin ilimi ko mahimmancin neman ilimi gare mu maza, saboda mata sun tsere mu wajen neman ilimi. Kenan ya kamata mu ma za a dan tsokano mu insha Allah. Wannan shine dai maudu'an da za a gabatar da su, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairin shi a ciki. Sannan kuma muna jan hankali kamar ga masu gitta gaban kamera dan kiyaye, saboda ɗauka ake, kusa akwai wanda ake yin shi allin take yanke mutane suna gani, kenan sai a ɗan kiyaye insha Allah. Da haka kenan Malam Dr. Abdulkadir fal yatafaddal mashkuran. Akwai tambayoyi kenan ga masu buƙatar tambayoyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya haɗa mu a wannan yammaci A wannan gari na Gazawa mai albarka, Allah ya ƙara masa albarka, a ƙarƙashin jihar Maradi a jamhuriyar Nijar, a wannan yammaci na 1 ga watan 5 shekara ta 2025, wanda ya dace da 4 ga watan Zulqa'ada shekara na 1446, domin gabatar da wa'azi ko nasiha akan abin da ya shafi wannan addini namu, wato addinin musulunci. Ni ba dogon wa'azi zan yi ba, kuma ba zan ɗauki lokaci ba insha Allahu ta'ala. Wanda zai dogon wa'azi ya ɗauki lokaci yana baya insha Allah, domin ni kamar ɗan rakiya ne, tunda ni ba baƙo ba ne a wannan gari da wannan masallaci. Kusan wannan shine zamana na uku kenan ina tunani a wannan masallaci domin gabatar da wa'azi tsakanin maza da mata. Muna roƙon Allah ya sa albarka a wannan tafiya, ya sanya albarka a wannan zama, ya gafarta mana kurakuranmu gaba ɗaya. Abinda aka ce ne magana a kansa shine ‘yan uwantaka a musulunci. Kafin in shiga kai tsaye zuwa ga wannan maudu'in, ina son janyo mana wani hadisi guda ɗaya wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ƙara ƙarfafa mu, ya sanya mu farin ciki da walwala da nishaɗi da jin daɗi sakamakon irin wannan haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. ‘Yan uwa musulmi, babu abin da ya fi farin ciki da murna da jin daɗi a ce ka samu kanka cikin abin da Allah yake so. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ka samu kanka a cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi, wannan alkhairi ne. Irin wannan lokaci da muke zaune a wannan masallacin a yanzu, wani yana can yana alaƙa da matan banza a yanzu ɗin nan, wani yana can gidajen karuwai a yanzu, wani yana can yana tara hanya don ya ɗauki mutane ko ya kidnapping ɗinsu ko ya cutar da su, wani yana nan yana ƙoƙarin ya saci kayan wani, wani yana nan yana ƙoƙarin cutar da wani, a irin lokacin da kai kuma kana nan zaune kana jin Alƙur'ani da hadisi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce wanda ya kamata mu gode wa Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya mana ita, domin ba dabarar mu ba ne, ba wayan mu ba ne, taimakon Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki shi ya kaddara mana wannan, Allah mun gode maka. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda. Wannan hadisi ya ƙunshi abubuwa guda takwas, wanda huɗu daga ciki mu za mu yi, huɗu kuma Allah Maɗaukakin sarki zai mana su. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yin hudun, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya mana guda hudun. Manzo Allah ya ce majtama'a qaumun, wata jama'ar musulmi ba za su haɗu ba, ɗaya kenan, fi baitin min buyutillah, a wani gida daga cikin gidajen Allah, biyu kenan, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, uku kenan, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna bibiya shi, suna yin bayaninsa, suna mudarasa shi a tsakaninsu. Idan musulmai suka yi waɗannan abubuwa guda huɗu, to abubuwa guda huɗu za su same su. Abu na farko, nazalat alaihimus sakina, nutsuwa za ta sauka a tattare da su. Abu na biyu, gashiyatumur rahma, rahma za ta zaike musu. Abu na uku, haffatumul mala'ika, mala'iku za su lulluɓe su, mala'ikun rahama. Abu na huɗu, zakarahum Allahu fi man inda, Allah zai ambace su a gurin waɗanda suke tare da Allah. Muna fatan Allah ya mana waɗannan abubuwa guda huɗu. Kuma a zahiri ɗaya daga cikin da za mu iya gani ya tabbata, majtama'a qaumun nazalat alaihimus sakina. In dai jama'ar musulmi za su haɗu, to sai Allah ya saukar da nutsuwa. Kai kana ganin wannan wajen ka san akwai nutsuwa a ciki, wanda da wani taro ne ba na addini ba, da ba irin wannan magana ake ba. Da yanzu ana hayaniya, ana ihu, ana ɗaga murya, ana zage-zage. Amma tun da taro ne na Allah, taro ne na Ƙur'ani, taro ne na hadisi, Allah ne ya sauka mana da wannan nutsuwa. Allah ne ya sauka mana da ita. Sakamakon a matsayinmu na musulmi mun haɗu don mu ji littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga waɗannan abubuwa guda huɗu, nutsuwa, sannan ga rahma.
Yanzu muna tare da rahmar Allah subhanahu wataala. Sannan ga mala'ikun rahama muna tare da su. Tabbas muna tare da mala'ikun rahama irin wannan wajen. Domin kamar yadda Imam Bukhari fitar da wani hadithin, manzo Allah yake cewa inna lillahi mala'ika sayyara. Allah yana da wasu mala'iku masu kaiwa da kawowa, masu zirga-zirga. A ina suke zirga-zirga? A duniya, a ƙasashe, a garuruwa, a lunguna, a unguwa. Yaltamisuna ahlal dhikr. Idan sun zo duniya suna neman masu ambatan Allah, masu karatun Qur'ani, masu wa'azi. Manzo Allah ya ce fa idza wajadu qauman tanadaw, idan suka samu jama'a suna irin wannan abin sai su dinga kiran junansu, halummu ila hajatikum, ku zo ga abin da muke nema, ku zo ga abin da muke so, ku zo. Sai mala'iku gaba ɗaya su haɗa wannan gurin, har sai an gama karatu ko wa'azi ko ambatan Allah ko karatun Qur'ani ko wani darasi na addini, sai su tashi gaba ɗaya su koma zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambaye su, tare da cewa Allah ya fi mala'iku sanin halin da bayansa suke ciki, amma tun da Allah ya ba su aiki, Allah zai tambaye su. Idan suka koma wajen Allah, sai Allah ya tambaye su, mala'iku daga ina kuke? Su ce ya Allah, daga masallacin Ibn Taymiyyah muke na garin Gazawa a jamhuriyar Nijar. Sai Allah ya ce me kuka same su suna yi? Sai mala'iku su ce ya Allah, mun same su yusabbihunak, Allah suna yi maka tasbihi, Allah suna ambatanka, Allah suna gode maka, Allah suna yaba maka. Sai Allah ya ce to bayan sun gama me kuka ji suna roƙo? Sai mala'iku ce ya Allah, mun ji suna roƙon aljannaka. Sai Allah ya ce sun taɓa ganin aljanna da suke roƙonta ne? Mala'iku su ce Allah, ba su taɓa ganin aljanna ba. Sai Allah ya ce kun ji suna neman tsari daga wani abu? Sai mala'iku su ce ya Allah, mun ji suna neman tsari daga azabarka. Sai Allah ya ce sun taɓa ganin azabata ne da suke neman tsari da ita? Mala'iku ce Allah, ba su taɓa ganin azabarka ba. Sai Allah ya ce mala'iku ku shaida na gafarta musu gaba ɗaya. Sai mala'iku ce ya Allah, a cikinsu akwai waɗansu ba mutanen kirki ba ne, wane da wane ba. Sai Allah ya ce ni dai na shi faɗa muku, ku shaida na gafarta musu. Sai mala'iku ce ya Allah, fihim abdun fulan wa fulan khata, a cikinsu akwai wane da wane mutane ne masu yawan kuskure, masu yawan saba maka. Haka mala'iku za ce. Sai Allah ya ce mala'iku ku shaida, humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Irin waɗannan mutanen waɗanda suka zauna suke jin Qur'ani da hadisai, mutane ne masu albarka. Duk wanda ya zama tare da su ya ci albarkatunsu, na gafarta musu gaba ɗaya. Wannan kaɗai ni'ima ce. Ina za ka je ka zauna ka yi irin wannan zama awa ɗaya awa biyu in ba neman dacewa ba, ka tashi da gafara da rahama daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai irin wannan gurin. Shi yasa ƴan uwa musulmi mu dinga ƙoƙarin zuwa irin waɗannan gurare da ake karatuttuka. To waɗannan hadisai na buɗe mana da zan buɗe darasi na da su ne saboda mu ƙara samun ƙarfin gwiwa da dagewa da mai da hankali da jin daɗi da walwala na halartar irin waɗannan gurare masu albarka. Muna fata Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya mana rahama. ‘Yan uwa mu sani Allah ya mana ni'imomi da dama. Ba wanda ya isa ya ƙididdige ni'imar Allah sai Allah. Ni'imar da Allah ya maka, wallahi ba za ka yi ƙididdige su ba. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ka zauna ka ce kana so ka ƙididdige adadin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, wallahi ba za ka iya ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka samu na ni'ima daga Allah ne. Duk wata ni'ima da ka samu daga Allah ne. Shi yasa duk abin da Allah ya maka na ni'ima ka gode wa Allah. Kuma ka dawo ga Allah, ka koma ga Allah, ka yi imani da Allah sakamakon wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Babban ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka da ya halicce ka mutum. Bayan ya halicce ka mutum kuma ya sa ka zama musulmi. Bayan ya sa ka zama musulmi ka zama mumini. Sannan bayan ka zama mumini kuma ya tabbatar da kai a cikin sunna, kuma ya baka lafiya, ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka ji, ya baka gani. Wannan ba ƙananan ni'imomi ba ne. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, da yanzu kai ba mutum ba ne. Mai yiwa da kai kyankyaso ne, ko jaki, ko kare, ko ƙwaro, ko maciji. Amma Allah ya so ya yi ka mutum. Walaƙad karramna bani Adam. Allah ya yi ka a cikin halittun da Allah ya girmama su, ya mutunta su, ya karrama su. Wannan ni'ima ce. Haka inda Allah Maɗaukakin sarki ya so, Ya so ya jarraba ka, da yanzu ba sunanka Muhammad ko Isa ko Ahmad ko Musa ba, da yanzu sunanka John ko sunanka Nkoko ko sunanka wani Jonathan ko dai wani abu daban, wani suna wanda ba na musulmi ba. Sai Allah ya kaddara ka zama musulmi, ake kiranka Muhammad, Ahmad, Mahmud, Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim. Wannan alkhairi ne. Sannan Allah ya kaddara ka zama Ahlus sunna. Da ka haɗu da jarrabawa, da yanzu kai wani ɗirkeken ɗan bid'a ne, da yanzu ɗirkeken mushriki ne, da yanzu wani katafaren ɗan faiza ne. Amma Allah ya kaddara ya sa ka zama musulmi kuma Ahlus sunna. Kuma Allah ya sa maka ji da gani da hankali. Yanzu wani yana can bakin titi tsirara yana yawo yana tsince-tsince, wani yana can akan bola yana cin ƙazanta saboda bai da hankali, wani yana can a cikin mari da sasari yana doke-doke bai da hankali. Gashi mutum ne mai kyakkyawar halitta, mai kyakkyawan yanayi, amma ba hankali, sai yake tafiya tsirara, sai yake jin ƙazanta, sai yake doke-doke, sai yake zage-zage. Amma kai Allah ya ƙaddara maka ka zama mutum mai hankali, mai hankali, mai nutsuwa, wanda ya san abin da yake yi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya. Yanzu wani yana can a asibiti a kwance, an sa masa ƙarin jini ko an sa masa ƙarin ruwa. Wani yana can yana numfashi da kyar, wani yana can baya iya tashi, wani yana can bai san halin da yake ciki ba. Kai Allah ya kaddara ya sa maka lafiya. Wani yana nan ya fi ka kyan halitta amma baya ji, wani ya fi ka kyan halitta amma baya gani, wani ya fi ka kyan halitta amma baya magana. To kai duk Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima ya baka waɗannan abubuwa, ya kamata ka gode wa Allah. To daga cikin babban ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana shine da ya haɗa wa muka san juna, muka zama muna addini ɗaya, muna taimakawa juna, muna ƙaunar juna. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce ya ku mutane, mu ne muka halicce ku maza da mata, muka sanya ku dangi dangi don ku san juna. Wannan ƙanina ne, wannan yayana ne, wannan abokina ne. Sai Allah ya ce amma mafi girman ku a wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. To kaga wannan ni'ima ce Allah ya sa muka zama ƴan uwa masu sanin juna. Hatta da muka taso ni da Sheikh Dr. Abdallah muka zo garin nan, ni'ima ce. Yanzu Allah ya sa gashi mun san juna, kun san mu mun san ku, wanda da ba mu san ku ba, ba ku san mu ba. Lakum nafa'a, waye wanda zai amfanar da wani, waye wanda zai taimaki wani, waye wanda za su iya haɗuwa, Allah kaɗai ya sani. Shi ta yaran juna, masu gane juna, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ni'imatallahi alaikum, ni'imar da Allah ya muku, idh kuntum a'da'an, wanda da ku abokan gaba ne, kuna kin, yake ga Laraba musulman Madina, kuna kin juna, ba kwa san juna, ba kwa ƙaunar juna. Fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka wayi gari kuka zama ƴan uwa sakamakon ni'imar da Allah madaukakin sarki ya muku. Shi yasa ƴan uwantaka a musulunci ni'ima ce, kuma babu ƴan uwantakar da ta kai ƴan uwantaka ta musulunci. Ba wata ƴan uwantaka da ta kai ta musulunci. Ko ɗan uwan ko mutum ko ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, idan yana wani addini wanda ba musulunci ba, to wanda ba ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ba musulmi, to ya fi shi tsakanin kai da shi. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab ɗan uwansa ne na jini, kuma ɗan uwan mahaifinsa ne, ubansu ɗaya da mahaifinsa, ɗan uwansa ne na jini. Amma ƙarshe sai ga Abu Lahab ɗan uwan manzon Allah na jini, Allah ya ambace shi a Ƙur'ani ya tsine masa albarka. Bilal ibn Abi Bilal, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bilal al-Habashi, ba dan uwan manzon Allah ba ne na jini, ba Balarabe ba ne, ba dan Makka ba ne, ba dan Madina ba ne, asali ma dan Afirka ne, dan Ethiopia ne, dan Ethiopia ne. Amma sai gashi dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi manzon Allah yana cewa ya Bilal, me kake yi? Nayi mafarki na ganka a gidan aljanna. Wanda ba dan uwansa ba ne na jini, amma ɗan uwantaka ta imani.
Abu Lahab ɗan uwansa ne na jini, amma ga inda zai tafi. Bilal ba ɗan uwansa ba ne, amma saboda ‘yan uwantaka ta musulunci ga inda ya tafi. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya saukar da sura guda yake ba da labarin makirci da ƙulle-ƙulle da project da shirye-shirye na ɗan uwan manzon Allah na jini, shine Abu Lahab. Kuma Allah ya faɗi makomarsa. Haka Salman Farisi. Salman al-Farisi ba ɗan Madina ba ne, ba Balarabe ba ne, ba ɗan Makka ba ne, amma ina ne makomarsa? Saboda ‘yan uwantaka ta imani. Shi yasa wallahi ‘yan uwa ya kamata mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu taimaka wa juna. Duk wani bambanci na ƙabila, na yare, na ƙasa, duk mu ajiye shi, mu musulmai ne. Mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu yi wa junanmu addu'o'i na alkhairi, mu so ku, ku so mu. Wannan shine ‘yan uwantaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, manzon Allah ya samu Madina a cikin wani irin yanayi na rikici. Ya samu Madina akwai munafikai, ya samu Madina akwai Yahudawa ɓangarori guda uku, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir. Ya samu Madina akwai kafirai, sannan ga musulmi, musulman ma suna faɗa tsakaninsu. Manzon Allah abin da ya fara tunani zai fara yi a Madina shine abin da zai haifar da ‘yan uwantaka. Menene babban abin da zai haifar da haɗin kai da ‘yan uwantaka? Shine gurin da ya san cewa idan ya yi shi kowane musulmi zai rinka zuwa, shine masallaci. Shi yasa da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, aikinsa na farko da ya fara tunanin yayi shine ina zai samu filin da zai gina masallaci, domin kowane musulmi zai zo masallaci ya yi sallah. To idan aka haɗu a masallaci, to a nan kuma za a haifar da ‘yan uwantaka. Kuma shine aikin da manzon Allah ya sa zai yi, kuma shi manzon Allah ya kuma ya samar da masallacin. Kuma aka waye gari a masallacin nan mutanen Makka da suka hijira suna nan, mutanen Madina ma suna nan. Manzon Allah kuma a masallacin yayi ta haɗa mai ‘yan uwantaka. Shi mutumin Makka ya baro iyalansa a Makka, ya baro dukiyarsa a Makka, ya baro komai nashi a Makka, ya zo Madina shi kaɗai, babu dukiya, babu ‘ya'ya, babu iyaye, wala Allah babu mata ma. Yanzu wajen wa zai tafi? Yana buƙatar wanda zai taimake shi, yana buƙatar ɗan uwa, yana buƙatar wanda zai ja shi a jiki. Haka manzon Allah ya yi ta haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Har aka waye gari mutanen Madina yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son duk mutumin Makka da ya zo gurinsu, suna son shi. Suka zama wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Har ma suna fifita mutanen Makka a kansu, ko da suna da wata buƙata za su gabatar da mutumin Makka akan bukatunsu. Wannan shine yan uwantaka. Sai mutanen Makka suka zama kamar yan Madina, kamar waɗanda aka haifa a Madina, kamar yan asalin Madina, kamar suna da iyaye a Madina, kamar suna da gidaje a Madina, saboda tsananin yan uwantaka ta musulunci. To haka ake so yan uwa musulmi mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu haɗa kai. Mu haɗa kai. Idan muka haɗa kai za mu samu nasara. Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wa tadhhabu rihukum. Kar ku yadda ku yi saɓani, ku ɗaiɗaice, sai ƙarfin ku ya tafi. Shi yasa ƴan uwantaka tana da matuƙar muhimmanci. Duk wani musulmi ɗan uwanka ne, ka so shi, ka taimake shi, ka ba shi gudunmuwa a rayuwa. Ƴan uwantakan nan me take haifarwa? Mun san cewa nisantar juna tana kawo rashin fahimtar juna. Duk wanda baka fahimce shi ba, za ka yi masa mummunan zato. Amma duk wanda ka fahimce shi ba za ka yi masa mummunan zato ba. Shi yasa nisantar juna tana haifar da rashin fahimtar juna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya ba mu umarni akan ƴan uwantaka. Kuma ana yin ƴan uwantaka ne akan abubuwa biyu. Ƴan uwantaka domin a taimaka wa juna wajen abin da zai amfanar da juna duniya da lahira. ‘Yan uwantaka domin a yi wa juna nasiha akan abin da zai cutar da juna duniya da lahira. Shine ka'idar da Allah ya ba mu, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Idan za ku yi taimakekeniya, za ku taimaka wa junanku, to ku taimaka wa juna alal bir, akan duk wani alkhairi, akan abin da zai amfane ku duniya da lahira.
Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kai kar ku taimaka wa junanku akan saban Allah da gaba da abin da zai iya cutar da ku duniya da lahira. Shine yan uwantaka. Idan kana son mutum, ka so shi dan Allah, ka taimake shi a rayuwa, ka kaunace shi a rayuwa, matuƙar wannan mutumin musulmi ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwa, ƴan uwa masu son juna. Hadisai da dama sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake mana ishara zuwa ga yadda ƴan uwantaka take, ko kuma yadda ƴan uwantaka ya kamata ta kasance tsakanin mu'minai. Manzon Allah ya ce al-mu'min lil mu'min kal bunyan. Shi mumini tsakanin shi da mumini dan uwansa kamar gini ne. Yashuddu ba'dahu ba'dha. Ka san gini wani ɓangare yana ƙarfafa wani. Yanzu in ka rushe wannan katangar, wannan ginin zai zube. Haka in ka rushe wannan, shi ma zai zube. Haka idan ka rushe wancan zai zube. Kowace katanga tana taimakon wasu. To haka ya kamata mu zama a rayuwarmu, mu zama masu taimakon junanmu, kar mu zama masu cutar da junanmu. Dan uwanka ka taimake ta kowane hanya. Manzo Allah ya ce idan shaka min udu, idan wata gaba ta ji ba daɗi ko ta ji ciwo ko ta shiga wani irin yanayi, tada'a lahu sa'irul jasad bi sahwi wal umma, sai gaba ɗaya ragowar jikinsa ya ɗauka da raɗaɗi da jin zafi da rashin jin daɗi. To haka ake so mu zama. Idan ɗan uwanka ya shiga cikin damuwa, kai ma ka nuna masa wannan damuwar. Idan ɗan uwanka yana cikin farin ciki da walwala, kai ma ka nuna masa farin ciki da walwala. Kar ya zama ɗan uwanka yana cikin damuwa, kana dariya, kana murna, kana jin daɗi, ka zana cewa ƙyale shi, shi ya jawa kansa, ai duk wani bala'i zai kare kansa, duk wani ƙyale shi ya je ya ta yi, ya haɗu da masifa. Ka ji musulmi yana jawa ɗan uwansa musulmi kalmomi na bala'i da masifa. Ka ji mutum yana burin ina ma wane ya lalace, ina ma wane ya wulaƙanta, ina ma wane ya rasa arzikinsa, ina ma dukiyar ta ƙare, Allah ya kiyaye. Ka ji mutum kullum yana cikin kunci da damuwa dan Allah ya yi wani arziki, ko dan Allah ya ba wani lafiya, ko dan Allah ya ba wani iyali, shi kullum yana cikin damuwa da tashin hankali. Wannan ba ƴan uwantaka bace, ba ƴan uwantaka bace. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata duk inda musulmi yake, abin da ya taba shi ya taba ka, abin da ya sa shi damuwa ya sa ka damuwa, abin da ya sa shi farin ciki ya sa ka farin ciki. Shi ya sa musulunci ya ba mu, ya karantar da mu tsari na zumunci. Zumunci ba sai ka ba mutum ko sisi ba. Wallahi wani musulmi dan uwanka zai shiga yanayi na bala'i ko na damuwa ko na tashin hankali. Abu ɗaya za ka faɗa masa ka fitar da shi daga cikin wannan damuwa, ka ce wani Allah ya kiyaye, ko wani Allah ya baka lafiya. Wani ka taka ka je gidansa idan ba shi da lafiya ka duba shi ko ka gaishe shi, wallahi ya fi duk abin da za ka ba shi na arziki. Wani ka buɗe baki ka ce masa wani Allah ya sauke, wani Allah ya baka lafiya, wallahi daɗin da zai ji ya fi ka ɗauki wani abu na dukiya ka bashi. Wani ita ce ‘yan uwantaka. Idan yana cikin farin ciki ka je ka taya shi murna da farin ciki. Idan yana cikin damuwa da tashin hankali ka je ka yi masa jaje. Wannan ita ce ‘yan uwantaka. Mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bibiyar sahabbai wajen tabbatuwar ‘yan uwantaka, da yadda manzon Allah yake nuna sahabbai ‘yan uwantaka. Shi yasa mumini baya cutar da mumini dan uwansa, mumini baya zalunta mumini dan uwansa, mumini baya gaba da mumini dan uwansa. Shi yasa manzo Allah ya ce la tahasadu wala tabaghadu wala ta, kar ku yi junan ku hasada, kar ku yi kiyayya ga juna, kar ku dinga yi wa juna bita da kulli, kar ku dinga yi wa juna mummunan shiri ko mummunan tanadi. A'a, ku zama ƴan uwa masu ƙaunar juna, ƴan uwa masu ƙaunar juna. Shi yasa ranar tashin alkiyama yana daga cikin mutane guda bakwai wanda za su shiga ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai ita, ranar da za a kawo rana tsakaninmu da ita bata humul ɗaya ba. Maza Allah ya ce mutane za su shiga cikin damuwa da tashin hankali da jiɗi da gumi yana karyo musu. Maza Allah ya ce wani guminsa ya kama shi iya idan sawunsa, wani guminsa ya kama shi iya gwiwa, wani ya kawo shi iya kwankwaso, wani ma ya kawo shi iya ƙirjin saboda tsananin bala'i da masifa. To a wannan lokacin wasu suna ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah subhanahu wataala a wannan lokacin. Daga cikin waɗannan jinsin mutane guda bakwai akwai rajulan tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutane guda biyu wanda suka so junansu dan Allah, suka yi ‘yan uwantaka dan Allah, Suka taimaka wa junansu don Allah, kuma har suka rabu akan haka suka koma ga Allah, ko kuma suka rabu wani abu ya raba su, wannan ya tafi wannan ya tafi. Yan uwa musulmi, yanzu abin da yake cutar da mu shine samun aboki dan Allah. Wannan shine abin da yake wahalar da mu yanzu. Samun amini shine abin wahala. Sai kaga kuna tare da mutum shekara aru aru, amma duk ran da Allah ya ɗaga ka ka zama wani abu, sai ka fara ganin canji, sai ka fara ganin alamar hasada ko alamar ƙiyayya ko alamar shiga wani irin yanayi. Kuna tare da mutum shekaru aru aru, duk ranar da wani abu na damuwa ya same ka ko na shiga cikin wani irin yanayi, sai ka ga alamar mutum nan kamar yana jin daɗi ko yana murna ko yana farin ciki sakamakon wani abu ya same ka. Ka rasa wane ne amini, wane ne aboki, wane ne wanda za ku soyayya don Allah. Wai abokai guda uku suna tare, abokai uku suna tare, aminai suna tare fa su uku, amma idan da wani zai tashi daga cikin waɗannan abokai guda uku, wani ya tashi, sai ka samu waɗannan abokai guda biyu wani yana zage shi ko wani yana gulmarsa. Ma'ana ba a san a taimaki juna ba, ba a san a faɗa wa juna gaskiya ba. Kullum abin da ake bibiyar juna, cin mutuncin juna, wulaƙanta juna. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu. To ƴan uwantaka ta musulunci tana haifar da abubuwa kusan guda uku, wanda guda uku nan zan takaita a kansu. Ƴan uwantaka ta musulunci tana ainihin wato haifar da soyayya. Soyayya. Babban abin da ƴan uwantaka take haifa shine soyayya. Duk lokacin da ka ji ana ƙiyayya ko ana gaba, to babu ƴan uwantaka. Idan akwai ƴan uwantaka ta musulunci, to za a so juna. Shi yasa ba wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son junansu da ƙaunar junansu. Manzon Allah da ya haɗa su ƴan uwantaka, shi yasa ƴan uwantaka tana haifar da soyayya. Duk inda ka ji ana gaba, mu ƙaunaci junanmu dan ƴan uwantakar da Allah Maɗaukakin sarki yake umarni da ita ta tabbata a tsakaninmu. Sannan abin da yake biyo bayan ƴan uwantaka shine taimako. In dai akwai ƴan uwantaka, za a taimaka wa juna. Taimako kala-kala ne. Akwai taimako da za ka taimaka wa mutum ta hanyar nasiha, ta hanyar faɗa masa gaskiya, ta hanyar faɗa masa abin ambaliya ko gobara ta same shi. Kai kuma kana da arziki, kana da wadata, ka ɗauko wani abu ka taimake shi, shi ma wannan ƴan uwantaka ne. Abin da ƴan uwantaka haifarwa kenan, taimako. Ka taimaka masa da abin da Allah ya hore maka, ka taimaka mishi ya fita daga cikin wannan yanayi da yake ciki, ka taimaka masa da shawarwari, ka faɗa masa gaskiya, ka nuna masa abin da ya kamata, wannan taimako ne. In yana yin wani abu ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka hana shi, wannan ma taimako ne. To ƴan uwantaka tana haifar da irin waɗannan taimakayya ɗin. Sannan ƴan uwantaka tana haifar da zumunci. Idan akwai ƴan uwantaka, ya kamata a dinga zumunci ga juna. Zumunci ta hanyar gaisawa, zumunci ta hanyar ziyara, zumunci ta hanyar jaje, zumunci ta hanyar murna, zumunci ta hanyar barka. Wannan shine zumunci. Amma ɗan uwanka ne musulmi, bala'i ya same shi, baka jajanta masa ba, kana murna. Ya shiga cikin wani irin yanayi na damuwa, kana farin ciki, kana jin daɗi a rayuwarka. Ya shiga wani yanayi na murna da jin daɗi, kai kana baƙin ciki a rayuwarka. Dan me wani zai samu kaza? Dan me wani zai zama kaza? Dan me wani ba zai rasa kaza ba? Allah ne ya bashi. In ka ɗauki wannan ɗabi'a a rayuwarka, to har ka koma ga Allah kana cikin damuwa. Dan Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Wai mutane ku ne kuke raba rahmar Allah ne? Ku ne kuke raba arziki? Ku kuke bayarwa? Allah ya ce, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muke rabawa. Mu muke rabawa. Allah shine mai bayarwa. Yau ya ba wannan, gobe ya hana wannan. Jibi ya daga wannan, gata ya ajiye wannan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya zama ar-rafi'u al-khafid, al-mu'izzu al-mudhil, la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata. Allah shine mai dagawa, wataran kuma zai aji. Allah shine mai ɗaukakawa, wataran zai kaskantar. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa. Kuma idan ya bayar ba wanda ya isa ya hana ka, idan ya hana ba wanda ya isa ya baka. In ya daga ka ba wanda ya isa ya sako da kai, in ya ajiye ka ba wanda zai iya daga ka. In ya jarrabe ka ba wanda zai iya fitar da kai, in ya fitar da kai ba wanda zai iya saka ka cikin jarrabawa. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su. Waye yake amsa kiran mai buƙata idan ya kira shi? Waye yake yaye wani abu mummuna? A ilahum ma Allah? Allah ne kadai ne.
Shi yasa idan Allah ya ɗaga ɗan uwanka, kai farin ciki, kai murna, kai masa addu'a. Idan Allah ya jarrabi ɗan uwanka, ka nuna masa damuwa, kai masa addu'a. Idan Allah ya bashi, ka taya shi murna. In ya hana shi, ya jarrabe shi, kai masa addu'a. Amma kar ka zama kai kullum a rayuwarka sai hasada, sai bakin ciki, sai damuwa. Ka tsaya kana yi mutane hisabi kamar kai ka halicce su. Wane yana da kaza, ya aka yi samu? Wane ya bai samu ba? Wane ya aka yi zama sarki? Wane ya aka yi zama shugaba? Wane ya aka yi zama mai mulki? Allah ne ya bashi. Domin shine qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Duk wani alheri yana hannun Allah. Duk wani alkhairi yana hannun Allah, kuma Allah mai iko ne akan komai. Allah shi yake komai, shi yake tafiyar da komai, shi yake ɗagawa, shi yake ajiyewa. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata taguwa. To lokacin manzon Allah ana son ya tseren dawakai. Duk wani doki in aka haɗa shi tsere da taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai taguwar manzon Allah ta tsere wannan doki. Wata sai ga wani mutumin ƙauye ya zo da dokinsa daga ƙauye, sai aka haɗa shi tsere da taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dokin wannan mutumin ya tsere wa taguwar manzon Allah. Sai hankalin sahabbai ya tashi. Ya za a haka, ya za a yi haka? Manzon Allah ya ce ku yi haƙuri, ku saurara. Haƙƙi ne ga Allah, wata ran in ya ɗaga zai aji. Jiya ana cewa sai taguwar manzon Allah tana tsere, yau kuma an ce ga ta wani mutumin ƙauye ta tsira. Haka rayuwa take. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yawmun laka wa yawmun alayka. Wata rana kai ne, wata rana ba kai ba ne. Wata ran da kai ake, wata rana ba za a yi da kai ba. Wata ran kai ake sauraro, wata ran kai zaka saurara. Wata ran kai zaka ce kai ayi, wata ran kai za a ce kai. Wata rana kai zaka bayar, wata rana a baka. Wata rana ka hana, wata rana a hana ka. Wata rana a ce maka ranka ya daɗe, wata rana ka ce wani ranka ya daɗe. Sifar Allah ce, Allah shi wal kamalu lillah. Cika tana wajen Allah. Shi yasa mu so junanmu dan Allah, mu ƙaunaci junanmu dan Allah, mu taimaka wa junanmu dan Allah. Na faɗa muku ni ɗalibi ne, malami yana nan tafe. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladar. Abin da muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alheri malam. Allah saka da alheri. Allah saka da alkhairi, Dr. Abdulkadir Kazaure. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abin da malam ya faɗa, Allah sa mu tarayyar lada akan shi. Kuma malam ya yi wa'azi, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi. Kafin malami na gaba ya ci gaba, muna ma wakilin Prefe barka da zuwa da kuma ƙauren Gazawa, shi ma muna musu barka da zuwa cikin wannan fili na wa'azi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi. Da haka kamar yadda muka shaida muku, da wakilin sai shi ma Allah saka masa alkhairi, sun zo suna wannan insha Allah. Da haka insha Allah da ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga maudu'in mu na biyu, shine maudu'i mai magana akan mahimmancin ilimi ko kuma mahimmancin neman ilimi. Kuma wannan maudu'i ne mai kyau, kuma maudu'i ne wanda ke da mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda babban malamin Dr. Abdullah Gadon Kaya zai gabatar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi a ciki. Falyatafaddal mashkuran insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yan uwana musulmi na wannan gari na Gazawa a jihar Maradi a jamhuriyar Nijar, barkanmu da kasancewa a wannan dare a wannan masallaci na Ibn Taymiyyah a wannan gari mai albarka, tare da manya-manyan mutane baƙi, shugabannin gari, jagororin al'umma, wakilai na hukuma da manya-manyan malaman addinin musulunci da 'yan kasuwanmu da matasanmu, manyanmu da yaranmu, dukkanmu barkanmu da zuwa wannan masallaci mai albarka don sauraron nasiha ta addinin musulunci. Dan uwa Sheikh Dr. Abdulkadir Saleh Kazaure Modibo na Daular Usmaniya ta Sokoto ya gabatar mana da nasiha mai faɗi ƙwarai a lokaci gajere kuma da kalmomi masu amfani. Allah ya saka masa da alheri ya ba shi lada. Shi kam ya sauke nauyinsa, ni ne dai abin tausayi ban san ya zan ƙare ba. Sun haɗa da wani maudu'i wanda yake yana da faɗi. Na yi ta tunani ya zan taƙaice shi, in matse shi, in dan isar da saƙon a gajeren lokaci. To amma na yi tunanin dai in ɗan baku shi haka yadda ya samu kamar hatsin bara. Abu na biyu, sun haɗa ni da abin da yake sai an yi da gaskiya ake karɓansa. Dama cewa suka yi na bayani akan muhimmancin neman kuɗi, kaga ina ga za a fi saurara can sosai. Bayani akan neman kuɗi da tara su nan kam na san ba magana. To amma ilimi akwai wahala, za a neme shi amma cin moriyarsa sai nan gaba kaɗan. Amma na ga matasa ne a gabana yawanci, kuma su ne ya kamata su ginu akan ilimi da karatu. Abin da ake nufi da ilimi a wannan muhadara shine ilimi guda biyu: ilimin addini da ilimin zamani. Idan ban yi kuskuren fahimta ba, kuma insha Allah akan daidai nake, ina jin duk matasan nan da mutanen da suke gabana a nan duk 'yan Nijar ne. To a yanzu, a yanda duniya take juyawa a yanzu, al'ummar ƙasar Nijar ko kuka fi cancanta, musamman matasanku, ku farka daga baccinku, ku tashi ku yi karatu, ku yi ilimi na zamani da na addini. Ba don komai ba saboda albarkatun da Allah ya baku a ƙasar ku. Akwai albarka, kuma ba za ku ci wannan albarkar ta ƙasar ku sai kuna da ilimi. Wallahi, idan saurayi matashin ƙasar Nijar bai je makaranta ya karatu nan guda biyu na addini da na zamani ba, wallahi kana ji kana gani za ka mutu da baƙin ciki da ɓacin rai, saboda za a zo ana damawa ba kai. Akwai lokacin da za ka zo wallahi ko lissafin ka ba za a sa ba, za ka zo wuri ba a san ka zo ba, in ka mutu ma ba a san ka mutu ba, saboda za a wayi gari kana da ƙarancin amfani a cikin mutane. Matarka dai ita ta san amfaninka. Kula da kyau, ku fahimce ni sosai. A ilimi, Ali bin Abi Talib yake gaya wa almajirinsa Kumail ibn Ziyad, ya ce al-ilmu khairun min al-mal. Al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusu al-mal. Yace ilimi ya fi kuɗi, ilimi ya fi dukiya.
Ilimi ya fi duk wani abin da za a yi bayani ga matashi, ga mai tasowa wanda yake tsammanin cin moriyar rayuwarsa nan gaba, kuma wanda yake so ya samu nasarar duniya da lahira, to ya nemi ilimi da bismillah a cikin neman ilimin. Wana gaya maka ilimin nan guda biyu, don ko ƙur'ani ma cewa rabbana atina fid dunya hasana, sai ce me? Wa fil akhirati hasana. Duniyan nan za a neme ta, ba za mu yi wasa ba, za mu shiga, za mu nemi kuɗi, za mu yi sana'a, za mu yi ilimi, za a dama da mu. Don idan baka da kuɗin, baka da sana'ar, baka da hanyar abin da za ka riƙe kanka, baƙin ciki da ƙasƙanci zai kashe ka. Tunda ba za ka taɓa rayuwa babu abin da za ka kashe ba. To ya za mu zauna mu bar 'ya'yanmu suna rayuwa akan tumasanci da bara da roƙo da bambaɗanci wa 'yan siyasa da zaman bakin titi? Wani ya wuce da babbar mota, Allah ya isa kuɗina, wai Allah ya isa kuɗinsa. To ta ina ya zama kuɗinka? Wai ai wannan ɓarawon gwamnati ne. A ya aka yi zama ɓarawon gwamnati? Shikenan duk mai aikin gwamnati ya mota mai tsada ɓarawon ne. In ɗan kasuwa ne, kaga azzalumai 'yan kasuwan nan maciya riba, Allah ya isa, sun cuci mutane, komai yana hannunsu. Kana nan a gindin bishiya, ƙura za ta karka, baka motsi. Sai ka yi ilimi. Mai tonar rijiya fa sai ya yi ilimin yadda ake tona rijiya. Mai kwashe masai gidan ba haya sai ya yi ilimin yaya ake kwashewa. Babu wani abin da za ka yi shi ba ilimi. Yanzu nan ina zaune da ku, ai duk ga hannunku da wayoyi duk kun ɗauka, kuna ta ɗauka. So kuke ko bayan bana nan ko shekaru nawa ne za ku iya danna wannan abun ku gan shi kamar gani yadda nake a zaune. Jahilci ne ka wannan? Karatu ne, ilimi ne. Yanzu ni in kace za ka ɗauke ni ka riƙe ni daga nan zuwa sati 2 ban zama maka kaya ba. Amma bayanin da na yi gaba ɗaya ni ɗin ɗungurungun gashi nan kana da shi a waya, ka sauke aljihu daga nan zuwa shekara 30 masu zuwa. Ilimi. Yanzu da nake zaune a nan a wannan gari na Gazawa, a jihar Maradi, a ƙasar Nijar, duk duniya ake gani na yanzu wannan magana, duk duniya. Duk wanda ya buɗe Facebook ko ya buɗe TikTok a yanzu ya shiga shafin, wallahi zai ga wannan karatun taras. Wataƙila ma yana ɗakinsa yana kwance, madarar sanyi tana dukansa, ya ma fi ka jin daɗin karatun. Jahilci ne ka wannan? Ilimi. Ina so ku gane cewa rayuwar ba za ta yi ba sai da ilimi. Wannan na duniya nake muku bayani kafin mu zo na lahira. Wannan kam dole ka yadda da ni dama, ko ban yi dogon bayani ba, don wahala ma ta kabari ta ishe ka bala'i. Amin. Duniyar ba ta gudana sai da ilimi. Malam, duniyar ba ta gudana sai da ilimi. To inda za ka rayu a wannan duniyar, to kuskure ne babban ma ka rayu baka da ilimi. Yara matasa, idan an yi kuskure jiya, shekaran jiya, to yau da gobe a gyara. Ku yi karatu ya ku matasan Nijar, kuna da arziki a binne a cikin ƙasanku, ba abin da zai fito muku da shi sai ilimi. Inda za ka ɗauki diga ka ta taunawa ba za ka gani ba, amma da ilimi in ka saka wata na'ura za ta nuna ma akwai arzikin da ƙasar Nijar za ta iya rayuwa shekara 1000, kowannen ku ya sakata, ya ci, ya more, ya wala, ya shakata da dukiyar ƙasarsa wallahi. Amma sai da ilimi. Kuna da abin da duk duniya sai ta neme shi a hannunku. Amma yanzu ga ka matashi nan, ka kusa ka haura shekara 20 baka ma san da wannan abu. Arziki kurin da yake cikin ƙasar Nijar, wallahi ƙasar Nijar ba ta da buƙatar taimakon wata ƙasa wai ta ba ta sadakar kuɗi ko abinci ko wani abu. Kuna da ƙasar noma, kuna da ruwa, kuna da damammaki, amma me kuke buƙata? Masu ilimi da shugabanni ingantattu Da za su wuce muku gaba, su zaƙulo muku wannan alherin, su saka 'ya'yanku akan ba ni sunan shi matakan arzikinku. Kuna da man fetur ɗin nan da yau duniya take gadara da shi. Akwai wasu ma abin da wallahi tallahi bincike nan gaba zai samu muku shi. Za ku iya rayuwa da ku jikokinku da tattaɓa kunnenku cikin rayuwa mai inganci. Kuna da faɗin ƙasa. Menene ake da shi da ba ku da shi? Kuna da dabbobi, kuna da daji, kuna da wurin kiwo. In noma ne za a yi na zamani kuna da shi. Ruwan da kawai kuke da shi a wasu ɓangarori a ƙasar Nijar, ruwa kawai inda za ku yi ta noman shinkafa, Afirka gaba ɗaya za ku ciyar da ita. Wallahi. Ga wurare nan ba a cewa komai, amma kuna tsammanin jahilci zai sa ku samu wannan? Sai kun karanta. Ko gona kake shiga daji haka kurin, ai sai ka iya noman gargajiya ma. Sai ka san wani iri za ka shuka a wannan ƙasar ta yi. Ilimi ne. Nan kankana ne zai yi, nan gero ne yake yi, nan wake ake so shukawa, wannan shinkafa ne, wannan baya yi sai dawa, wannan ƙasar ba ta yi sai masara, wancan kaza, wancan kaza. Ilimi ne. In kiwo ne, yau kuna daga cikin Nijar, kuna daga cikin ƙasashe a duniya da an yadda kuna da nama. Duk yanda wani yake ƙin ku in ya zo ƙasar Nijar ya san nama dai kun fi ƙarfin nama. Ba iri na ba da na taho daga Najeriya in na ga ƙashi kamar zan tsaya ne sujjada. To mun yawa mun cinye dabbobin gaba ɗaya ga ba kuɗi. Ka gode wa Allah. In business ɗin nama kawai yanzu za ku rinƙa ku kamfani na nama, ana yanka busashen nan da dabbobin nan, ana packaging, ana sawa a kwali, ana fitar da shi ƙasashen waje, ya isa ƙasashen ku, garurukan ku su rayu, su samu albashin da za su ɗauki nauyin ma'aikatansu. Allura ne kuke wa dabbobin suke ta haihuwa? Allah ne ya baku. To amma ina so in na ga dama sai in kwana a nan ina ta bankaɗo muku abin da wato akwai shi, amma jahilcin mu ya sa ba mu same shi ba. Haka matasa, duniyar kanta ba za ku iya cinta ba sai kun yi karatu. Mu kuma a aƙidan mu, karatun bukon nan, karatun zamanin nan a jefa a yi shi don a san duniyar yadda za a amfana da ita a duniyar ce za ka tsaya ka nemi lahirar aiko. Bai kamata mu rayu rayuwar ƙasƙanci, turawa suna jan mu a ƙasa. Muna da arzikin sai dai su zo su kwashe su tafi da shi, muna kallo, saboda sun rena mana hankali, ba mu da ilimin da za mu ci moriyar abu. A'a, mu ma za mu yi karatun da 'ya'yanmu za su shiga su tono mana, mu sarrafa da kamfanoninmu. Ku yi karatu, wallahi tallahi in ba ku yi karatu ba za ku yi da na sani, musamman ku matasa. Shi ilimi daɗin malam idan kana da shi hakka mutu da darajar ka kake mutu a cikin al'umma. Ka lura da wannan. Mai kuɗi yana iya tara kuɗi yanzu, zuwa wani lokaci kuɗin su yi ƙasa. Amma mai ilimi ba yanda za a iya tara ilimi, ya yi ilimi ya kai matakin ilimi, wai a dawo a ce wai yanzu bai da ilimi. Da haka shi mai ilimi da mutuncinsa yake mutuwa, kuma da mutuncinsa yake rayuwa. Yanzu sai na ja maka aya, na ja maka hadisi, na ce ka je makaranta kai karatu. Nawa ne masu kuɗin da muke da su a garurukanmu da ƙauyukanmu? In mutum ya mutu ba shi shekara 10 an manta da shi. In gado ya bari duk sun cinye. Amma ilimi fa, yanzu nan ina zaune a nan gurin zan karanta muku magana da ta kusa shekara 500, shekara 700, shekara 1000 aka faɗe ta. Amma ina maimaita ta, ina faɗanta. Wanda i faɗi magana yana kabari a kwance sama da waɗannan shekarun. Akwai wani mai kuɗi da zaka zo kana bankaɗo shi, kana tuno shi ma mantawa ake da shi. Duk da yayi kuɗin ya tara kuɗin.
Yanzu duniya fada take yi da ilimi. In an ce fada, fadan ilimi, an kusa yanzu a daina yaƙi bindiga da bindiga, an kusa. Yanzu yaƙi ake na technology, yaƙin ƙwaƙwalwa, basira. Yanzu an yi saboda ilimi da aka gane da sai a cika jirgin yaƙi da sojoji su hau sama far suna ta harbi. In wani ya ɗirka jirgin bindiga ɗaya sai ya ɓaro da jirgin da mutanen ciki. Yanzu an gane sai a ƙera jirgin da bayi da direba, daga ƙasa ake danna shi kawai. Daga nan sai ka kana nan garin sai ka harba jirgi ya tafi ya je har ya mai, kuma a nan ɗin ka saita inda kake so ya buga a mai ɗin a nan, kuma ije i dake shi i dawo maka nan kuma ya ce gani na dawo. Wallahi in ka harbe shi kana ganin ka harbe shi, ka harbi iska, nan ƙarfe ne kawai, kuma zai maka barnar da mai rai ɗin a cikin mutum bai isa maka wannan barnar ba. Yanzu wannan jahilci ya kawo shi? Ilimi, karatu, an ci gaba. Dubo wayoyin nan da suke hannun mu malam. Yanzu an yi abin da duk abin da kake so na bincike a duniya da ka shiga kana dannawa ko me ne za a kawo mashi, ko da larabci ko da turanci. Tambaya dai ko ta addini ne ko me, yanzu ɗin nan kana dannawa. Nan kana da karatu zaka je jami'a ka yi wa yara lecture a aji a university, baka je kai bincike ba, kana mota ka kana kwance direban ka yana ja, kana daga yar wayarka da ka danna das das das, kafin ka karasa minti 1 minti 2 wannan abun ya haɗa maka duk lecture da za ka yi da reference da komai. Kana zuwa kawai printing za ka yi karanta maka tafiya ka. Limamin juma'a yanzu da sai an shiga maktaba an yi ta rubutu an yi bincike an yi kaza. Yanzu saura maka minti 10 da kawo mumbari, in ka iya kana da ilimi, akwai inda za ka shiga kawai maudu'in da za ka yi magana a kai, da ka jefa maudu'in duk ayoyin da kake so akan maudu'in da hadisan da kake so da maganganun malaman da kake so akan maudu'in za a kawo har da ƙari. Kawai tsitsinciya za ka ɗauki abin da kake so karanta, za ka kai sharhi da bayani. Mana an ci gaba mana. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mutunta ilimi da masu ilimi ya fi mu sanin alaƙantuwar rayuwar ɗan adam da ilimi. Malamai suka ce ɗalibul ilmi aulan nasi bi an yakuna idan nataqa an yakuna nutquhu zikran. Ɗalibin ilimi mai neman karatu shine mutumin da ya cancanta in yayi magana a ce maganarsa wata abar ambato ne da ba za a taɓa manta ta ba. Mai ilimi idan samata fasamtuhu ibra, shirun sama in aka ga mai ilimi yayi shiru bai yi magana ba, to wani abu ake nufi, wani abu yake nufi, a ce tun da ka ji wani bai yi magana ba to saƙo ne. Idza nazara fa nazaruhu fikr, mai ilimi ko kallon abu ya kalle shi to wannan kallon nasa tunani yake a kansa. Shi fa ɗalibin ilimi dole ne mai neman karatu, babba ne ko ƙarami, baya fita daga cikin waɗannan abubuwa da ake ambata. Imamul Jahiz, wani babban malami, yace al-ilmu azizul janib la yutika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullak, wa anta idha a'taytahu kullaka kunta min i'ta'ihi iyyaka al-ba'd ala khatar. Imamul Jahiz yana magana akan matsayin ilimi, yace ilimi ai shine babban abu. To amma shi matsalarsa ba zai taɓa baka wani ɓangare nasa ba sai ka ɗauki kanka ɗungurungun ka miƙa masa. Shi ilimi haka yake, kana so ka samu wani ɓangare na ilimi to ka ɗauki kanka ka ce kai kawai mai neman sa ne, ka ba da kanka gaba ɗaya. Idan ka ce za ka nemi ilimi ka ƙi ka bashi lokaci, to kanta kana kan haɗari.
Za ka kashe lokacinka, kai baka zama mai ilimin ba, kuma kai ba jahili ba. Bari ku ji tarihin wasu magabata da ake so a nuna kai matashi ya kamata ka zama mai kyakkyawan manufa. Duk wanda ya shirya yake so zai yi wani abu ko zai zama wani abu, wallahi in Allah ya taimake shi ya tsaya akai, sai Allah ya taimake shi, sai ya samu wannan biyan buƙata. Kar ka raina kanka, kar ka ce a ƙauye nake, kar ka ce ni garinmu ba jami'a, kar ka ce ni ba mu da manyan malamai, kar ka ce ni ba da kaza. In na ce ma ilimin nan jama'a, ina nufin ilimin nan na duniya da na lahira fa shi nake nufi gaba ɗaya. Muna so ɗalibai su yi himma, su yi ƙoƙari, matasa, kowa ya shirya me yake so ya zama. Shugaban ƙasa kake so ka zama na ƙasar Nijar, ka fara tun yanzu ka ce ya Allah shugaban ƙasa nake so. Ka ta aiki don ka zama shugaban ƙasan, wallahi sai ka zama. Gwamnan Maradi kake so, gwamnan Agadez kake so, gwamnan ka shirya tun yanzu kana yaron, Allah zai baka nasara. Babban malami mai ba da fatawa kake so a ƙasar nan, tun yanzu ka shirya, zaka ga Allah ya maka taimako. Wani ɗan kasuwa kake so ka zama hamshaki a wannan gari na Gazawa da kewayenta, wallahi ka shirya, insha Allah ka dage, Allah zai taimake ka. Wani kasurgumin ɗan siyasa kake so ka zama a ƙasar nan, wanda dole da ku za a rinka dama siyasa, sai dai in baka shirya ba kace za ka yi. Ka kimtsa, wallahi Allah zai taimake ka. Ga tarihi muna da shi. Shi Allah yana kan taimakon bawa idan bawan yayi da gaske yana so ya aikata wannan abu, musamman abu ne na alheri. Muna da wasu mutane kamar haka. Abdullahi dan Umar ɗaya kenan, Urwa ibn Zubair biyu kenan, Mus'ab ibn Zubair shima uku kenan, Abdulmalik ibn Marwan, mutum huɗu. Abdullahi da Urwa da Mus'ab da Abdulmalik. Abdullahi, Abdulmalik, Urwa, Mus'ab, guda biyu ubansu ɗaya, biyu kuma daban-daban iyayensu. Wata rana suna zaune a gindin ɗakin Ka'aba suna hira. Mus'ab a cikinsu Ibn Zubair sai ce, jama'a, da wannan zaman da muke muna matsayin matasa, kowa ya burin me yake so ya samu mana a duniyar nan. Mus'ab, kamar irin dandali na matasa da kuke zama a bakin titi, kowa ya faɗi me yake so ya cimma burinsa a rayuwarsa. Kar ku manta, a tafiyar mu muna buƙatar mu samu malamin addini a cikinmu, mu samu ɗan siyasa a cikinmu, mu samu soja a cikinmu, mu samu polis a cikinmu, ɗan sanda, mu samu ɗan kasuwa a cikinmu, mu samu manomi a cikinmu, mu samu Ustaz mai karatun addini da da'awa a cikinmu, mu samu mu rarraba ta yadda kowanne ne akwai wakilcin da zai mana. Ai ba daidai ba ne mu haɗu gaba ɗaya akan harka da yayi, kuma dama Allah ma bai yi mu ɗaya ba. Da haka da'awar ita ce a raba aiki a cikin 'ya'yanka, tura wani ya zama soja, wani kai shi ɗan sanda, wani tura shi kwastam, wani ka ce tafi kasuwa, wani ce ne da shi malamin addini nake so ka zama mai wa'azi, wani kuma ka ce masallaci nake so ka zama babban limami mai hudubar juma'a, wani kuma ka ce so nake duk siyasar da za a yi a ƙasar nan da ku za a dama, duk mulkin da za a yi a ƙasar nan da ku za a dama. Yana yaro ƙarami ka fara ɗora shi akan wannan, shine ba za ka samu baƙin ciki ba bayan ka mutu. Amma muna ta haihuwar yara kamar 'ya'yan awaki, ba mu tara musu, ba mu ɗora su akan wata manufa ba. Kana da yara kaza, ba ka taɓa zama da su ka tambaye su me kuke so ku yi ba, sai ka mutu kana kabari za ka ba shawara. Yaro tun yanzu ake gina shi. Kai ma kar ka yadda ka zauna baka da manufa. Haka mutum yana rayuwa bai san me yake so ba. Kai kasuwa kake so ka yi, noma kake so ka yi, siyasa kake so ka yi, malamin addini ne kai, ɗan kasuwa ne kai, a'a jami'in tsaro ne, a'a wani jami'in gwamnati ne. Kowa a mu raba aiki, kowa ya san ina za shi. Akwai wanda zai zaɓa kansa ya ce ya zaɓi zaman banza?
To mu yi wa kanmu tsari ma abinda za mu rayu a kansa daga nan zuwa shekara 50 masu zuwa ko 100, babu tunanin. Mai ƙoƙari a cikinmu shi ne ce wallahi in Allah ya soya da in dai kaka nan ta yi kyau bana, yana so zai auri wata budurwa da ya shirya 'yar anguwar gaba. Shine kawai manufarka. Ka je ka yi wa aure ka jawo kura gidanka. Matan yanzu ai kuraye ne ai, ka san kura akwai cin nama. Kamar mota ce ka je ka saya mai shan mai, duk wanda ya sayi mota mai shan mai, habba zai aljihunsu zai gaya masa. Duk wanda bai kimtsa ba yau ya je taro rikicin aure, to ka shirya yanzu yanzu za ka tsufa kana yaro ƙarami, mu ganka da furfura sharkaf kana riƙe sanda, alhali ba wani shekaru. Yau da gobe cefane ne ya durƙusar da kai, kana a dole kana toro. Saboda baka duniyar ma in baka shirya mata ba wallahi ba a cinta haka. Allah, ni fa da gaske nake fa, ba wasa nake gaya maka ba. Mus'ab ibn Zubair ya ce kai tamannau, kowa ya burin me yake so ya zama. Suka ce ibda anta, ya kai Mus'ab to ka fara, me kake so ka zama? A ina ake wannan hira? A gindin ɗakin Ka'aba. Mus'ab ya ce kun san me buri na? Ya ce babban abin da nake fata, yana ɗan yaron sa matashi, ya ce atamanna wilayatul Iraq, ni ina fatan Allah ya sa na zama ni ne gwamnan Iraq. Kurin ni burina in wayi gari wata ran a ce ƙasar Iraki gabaki ɗaya, ko shugaban ƙasar Iraki gaba ɗaya ƙasar Iraki ta wace tana ƙarƙashina, ni kawai abin da nake so kenan. Ya ce abu na biyu, in Allah ya bani wannan, akwai wasu yara 'yan mata kyawawa guda biyu. Ai ba laifi ba ne ko kuwa? Ban karanta muku rabbana atina fid dunya hasana sannan wa me wa fil akhirati hasana ba? Ai ba laifi ba ne. Duk wanda ya kuskure bai tsaya ya ci rabansa a nan duniyar ba, ka yi wa kanka. In harka ta zo ka buge ta kurin, kana gamawa kai salatin annabi, Allah sa albarka. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Ja kaya sosai in ka samu, karkai wasa. Kana shirme. Ka tsaya ga dama ta faru ta samu, kana wani bata lokaci. Wa ya gaya ma tsoron Allah ne? A ba tsoron Allah ba ne. Imamun Nasa'i, ai an san rawahun Nasa'i ko? Ko ba ku san Nasa'i ba? To wallahi idan ya shiga labararin sa maktaba yana karatu, ka san me yake sa? Manya-manyan zakaru, ka san zakara ko? Akwai zakaran da ya riƙa ya fara zama kamar dan akuya, katon zakara, in yana tafiya da kaji tap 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 tap, irin wannan zakara. Su yake tattarawa, ya ce a yanke masa su. In an yanka sai ya ce wa matarsa soya mun su. In aka soya sai ya ce nemo turmi ki dake mun da ƙashinsu da naman gaba ɗaya. Sai sun zama gari sun yi laushi. Nasa'i sai ya zauna ce ajiye mun shi a nan, buɗe littafin karatu kuma. Wallahi tallahi yana karatu yana hambuɗa dambun nama, yana sallallahu alaihi wasallam. Ya dai a mutum fa mutum fa ya fara canza tunani. Kai za ka ce Imamu Nasa'i ba da imani ne? Eh? Ba za ka faɗa ba. To ka tsaya ka kimtsa ka kula, amma fa sai ka yi ilimi. Kar ka yadda ka zauna a cikin jahilci kana gadin mai kuɗi saboda shi ya ilimi kai baka ilimi ba. A'a, wanda a gaje ka kwanta ka miƙe ƙafa kana munshari, wani yana tsaye sauro yana cizon sa pap, kai kuma kana birgi maka abunka lafiya lafiya, zabi sun gama ƙaho. Haka ake so. Yace ina so Allah ya bani wasu mata guda biyu, Sakina bintul Hussein sunan ɗaya yarinyar, Aisha bintu Talha, da Sakina da Aisha. Yace waɗannan 'yan matan ina burin Allah ya haɗa mun su a matsayin mata na a gidana. Ni kam in dai an bani wannan ga shugabancin ƙasa ga waɗannan mata a ƙarƙashina, to ni kam a duniya dai Allah ya sallame ni kawai. Mus'ab ibn Zubair shi wannan burin. Kenan kaga ba laifi ba ne mutum ya burin wani abu na alheri da yake so a duniya Allah ya bashi. Ce kana fatan Allah ya baka wani matsayi da zaka taimaki al'umma. To matashi in bai wannan ba sai yaushe zaka yi? Ka daina rena kanka.
Wanda kake ganin bai isa ɗin ba shine za ga wataran ya isa. Yanzu malam ya gaya mana, kana ganin ba kai ba ne sai a mai da kai ka zama kai ne. Kawai abin da ake so kyakkyawan niyya. Aka bincika aka ce waɗannan matan su ne matan da suka fi kyau a wannan lokaci. Yana cikin haka, yana cikin haka, malam sai da Allah ya bashi mulkin Iraki ya kuma aura masa matan nan gaba ɗaya sai da suka zama matan shi. Ya wayi gari in ya duba nan sai ya ga Sakina. Sakina, sai na fassara maka Sakina? Nutsuwa, nutsuwa, Sakina. Yana duba nan sai ga Aisha. Yace yanzu sannan kuma in ya fita kuma mulki Iraki gaba ɗaya, yace buƙata ta biya. Ya auri waɗannan mata, amma fa kissa tana da tsawo, ba lokaci. Malamai suka ce aiki yayi tukuru da addu'a kafin ya samu waɗannan abubuwa, sai da kuma yin ilimi. Dan ba za a ba wa Iraki, ƙasar Iraki a ba wa jahili ba. Jama'a ina so na gaya muku ita kanta duniyar ba za ka same ta ba sai kana da ilimi. Duniyar kanta wallahi ba ka same ta ba sai kana da ilimi. Kuma ko da baka je ilimin zamani ba, akwai ilimin wata ila abin da ka ai akwai wanda bai ilimin bokon ma na zamani, amma yana da ilimin wani abu yayi kuɗi a kan shi. Kun ji wannan? Urwa ibn Zubair dan uwansa kenan. Aka ce kai ko me kake so? Yace ni kuma babban abin da nake buri in zama faqihi, babban malamin fiqihu da duk duniya za a rinka daura jaka ana zuwa garinmu a ce an je karatu ne wajen malam Urwa, karatun fiqihu. Yace kuma da kuma karatun hadisi. Ina son alfiqh wal hadis. Kawai ni in Allah ya mini wannan alfarma ya bani ilimin hadisi, ya bani ilimin fiqh, kuma ilimin fa ba na wasa ba, ilimin da ma ba 'yan garinmu ba kawai, kawai duk duniya za a yi ta zuwa ana karɓan karatu a wajena. Allah ya gama min wannan. Wallahi malam kafin ya mutu Urwa ibn Zubair sai da ya zama babban malamin hadisi, babban malamin fiqh. Yau tunin in ka zo kana karantawa a littafi zaka ga ana bayaninsa. Littattafai da yawa zaka ji ana an Urwa, an Urwa, an Urwa. Allah ya bashi wannan. Abdulmalik ibn Marwan fa yace ni kuma so nake zama halifa. Kaga Abubakar halifa ne ko? Umar ma halifa ne, Usman ma halifa ne. Yace to ni abin da nake so in zama khalifa. Ba wai idan shi Urwa yana, idan shi Mus'ab yana neman shugaban ƙasan Iraki kawai, to ni kuma in zama halifan musulmi gaba ɗaya. A yi wani zamani ni ne halifa, ni ne jagora. Ba wai mulkin kaɗai ke so ba, yana so idan ya shiga mulkin zai yi aiki ne wa al'ummarsa. Malam duk mai manufa yana neman mulki ne ba wai don jin daɗin mulki ba. Duk mai manufa yana neman wata kujera ce ta siyasa ko ta soja ko ta ɗan sanda ko ta meye, ba wai don a ce shi ba, a'a, don ya samu damar ya yi wa al'ummarsa aiki. Yanzu ai abin da ya kashe ƙasashenmu na Afirka shine su mulkin suke so, a ce su masu mulkin ne, amma ba wai da kishin wace irin gudunmuwa za su bayar wajen gina ƙasarsu da al'ummarsu ba. Sai mutum ya gama shekarunsa bai wa mutane komai ba, ya makara. To kai yanzu matashi, ka yi burin ka zama shugaban ƙasar Nijar, shugaban gwamnan kaza, gwamnan kaza, minista na kaza, na man fetur, minista na kaza, na kaza, saboda ka samu dama akan kujeran nan ka yi wa al'umma ka aiki. Wallahi idan ka yi da wannan kyakkyawan niyyar, Allah zai taimake ka. Kuma ko shaidan ya zo ya ƙoƙarin ya canja ka daga wannan manufa, insha Allah sai kaga Allah ya gyara maka niyyarka, ka hau din kuma ka yi wa mutane aiki ana son barka. Abdul Malik ibn Marwan ba sai na gaya muku ba, halifa ne. Allah ya bashi, alhamdulillah. To sai Abdullahi dan Umar. Ka san Abdullahi dan Umar? Aka ce kai fa me Ibn Umar me kake nema? Yace duk kowa ya gama burinsa. Suka ce eh. Kowa ya gama? Yace suka ce eh. Yace ni kuma babban burina in zama dan aljanna.
Ba ni ruwa malam kaji. Kana magana aljanna kana wasa. Ba ni wai ba ya ɗauke mu ruwan nawa ne kan? Ai saboda daɗin wannan karatun ma dole in bi da ruwa, tunda an zo gabar aljanna na Allah ya hada mu a ciki. Allah ka kai ni kafin su taho. Ku je ku tarar da ni a can. Kuna sallama ku ganni na shantake na baje a can. Insha Allah. Yab. Malam ka rayu a duniyar nan baka yi aikin da zaka samu aljanna ba, kai asara. Ka duba wayan da ya musu Ibn Umar. Kawai sai kowa shi ce ka, amma wannan ya gama da mu. Ya ce ni kuma ina burin in samu aljanna. Insha Allah ta'ala Abdullahi dan Umar ko sai da ya zama cikin 'yan aljanna. Saboda yana cikin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yadda da su, sun yadda da Allah. Su ma wadancan din ba cewa aka yi basu abin nan, amma dai kaga dai sun dan taba abubuwa dai sun samu. Shi bai nemi wani matsayi ba, bai nemi mulki ba, bai nemi mata ba, bai nemi wani kuɗi ba, kawai ya ce me yasa na kawo muku wannan kissar? Dan in nuna muku muhimmancin tun yanzu kuna matasa kowa ya burin alheri da yake so ya zama. Ana ba da tarihin waɗannan manyan Makka kamar irin Shuraim, tun yana ƙarami ya yi ta burin Allah sa ya zama irin Sudais, kuma suka sa iyayen suka yi ta musu addu'a, yanzu ba su zama ba. To kai ma yau in kai burin Allah sa ka zama wani babban malami a ƙasar Nijar wanda za ka ba da musulunci hidima, to sai Allah ya ta buɗe maka hanya kai ta karatu. Rahimahullahu yaqul, Naji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yana cewa ja'a fi ba'd al-athar al-ilahiyya, ya zo daga cikin wasu maganganu na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake faɗa, inni la anzuru ila kalam al-hakim wa innama anzuru ila himmati. Qala Sheikhul Islam wal amma taqulu qimatu kulli imri'in ma yuhsinu wal khassa taqulu qimatu kulli imri'in ma yatlubu. Kullum abin da ake dubawa ba wai iya zancen mai hikima ba, a'a himmarsa. Ana so a yi mai, a yi himma, a yi ƙoƙari. In ka ga mutum ya kai matsayi na kaza, to ka bincika wace wahala ya yi da irin himmar da ya yi kafin ya kai wannan matsayi, ko da a iya zance ne, ko da a ilimi ne, ko da a kaza ne. Ya ce mutane suna cewa ai matsayin mutum yanzu a duniya, gama garin mutane suna cewa matsayin qimatu kullu mri'in ma yusinu, matsayinka a cikin mutane abin da ka iya. Idan ka iya gyaran waya za ga ana maka layi. Idan gini ka iya sai ga ana maka layi, ana cewa wani ina da gida da gina mun, kana cewa Alhaji aiki ya mun yawa da Allah. Idan mota ka iya gyarawa sai a jera maka mota 50, wani ya yadda ya wata guda yana jira saboda me? Ka iya gyaran mota. Ku lura a rayuwa a duniya, duk abin da mutum ya iya shi to mutane suna girmama shi akan wannan. Kai ko ɓarawo ne ya iya sata, ƙananan ɓarayi suna girmama shi. Don kai daɗe oga, ogan ɓarayi kenan, matsiyaci. Qimatu kullu mri'in ma yuhsinu kenan. To sai ce amma keɓantattun mutane suna cewa ƙimar mutum shine abin da yake nema, ma yatlubu ba ma yuhsinu ba. Abin da ake nufi wato qimatul mar himmatuhu wa matlabuhu, himmar mutum da abin da yake nema, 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 nema. Ka tashi daga bacci, fita wanda bacci, gari ya waye kana namiji kana kwance kana birgima, kana da kanwarka budurwa tana buƙatar aure, babanka hawan jini ya danne shi, ciwon suga ya kwantar da shi, ya yi ritaya baya zuwa aiki. Tun kana cikin cikin tsohuwarka babanka yake ɗaukar nauyinka, yanzu ka girma ka zama balagagge, har yanzu zuwa kake kana miƙa hannu a baka kwanon tuwo, baka da zuciya.
Wanda ko faɗa kake da bishiyar ƙofar gidanku, daga nan zuwa yamma za ka kwantar da ita. Amma kana saurayi matashi baka komai a gidanku, ga 'yan mata sun girma sun cika, ana ta zuwa ana neman auren su ba kuɗin aure. Kana zaune kana ganin bakin ciki. Fita ka je ka nemo ka aurar da ƙannanka da yayyanka. Kana ji kana gani abincin da za a ci a gidanku ya gagara, mahaifinka ya gaji, tun da yake nema muku baka tausaya masa ba, yanzu har yayi furfura shi yake zuwa ya nemo, kuma kai kana zaune baka da aiki sai danne dannen waya, sai zuwa gidan hira da gidan biki. Me ka iya a gari? Kai yanzu a garin nan zaman ka me kake yi? Kai dai ba malamin addini ba, kai ba dan siyasa ba, kai ba ƙasar gumin dan kasuwa ba, kai ba manomi ba, kai ba lafil iri wa lafil nafiri, baka sama baka ƙasa, jemage, sai shegen kashi da kake wa mutane kana lalata musu. Haka abin da yake faruwa kenan yau a gidajenmu. Samari sun zauna ba sa komai. Sai lokacin siyasa 'yan siyasa su zo su ta ɗiban mu mota mota, ai ta hauka. To ai baka da aikin yi. Baka da aikin yi irin a ɗora ka a mota ka je ka yi rashin mutunci. Ga yara 'yan mata sun isa aure, babanka bai zai iya aurar da su ba. Mahaifiyarka me take yi? Ita ma tana jiran babanka. Yayanka shi ma yana jiran babanka. Kai ma kana jiran babanka. Ƙanwar babanka tana jira. Mahaifiyar babanka ita ma tana jiransa. Wai tsohon nan so kuke ku kashe shi yana tsaye ne? Kuma dan Allah jama'a, ya ku matasa, me amfanin haihuwa yau ƴaƴanka su girma a gabanka amma ba sa ɗauke maka ko da abin dala ɗaya? To wallahi wannan shine abun baƙin ciki. Jahilci ya kashe yaranmu. An ƙi ai karatu, an ƙi ai sana'a, komai ma da ake ma ba ma yi. Sace-sace sun yi yawa. Duk inda aka je masallaci da takalmi mai kyau, in an fito sai ka ji wani yana Allah ya isa. Me ya faru? Ce wallahi sun ɗauke mun takalmi. Ba mamaki tare kuka yi sallah da shi, Allahu akbar din ma da aka yi da shi kuka yi tare. Dole in ya ga takalmi mai ɗauki mai kyau ya ɗauka, saboda me? Yana tuna gobe zai yi ni gaba ɗaya bai da abin da zai ci. Baka isa ka saka waya caji a masallaci ba, a masallaci ba ɗakin Allah, wallahi ce wani ya ɗauke ta. Wa zai ɗauka? Ɗan uwanka ne. Wani matsiyaci kan ɓarawo ma da ya zo masallaci fanka ya je sata. Kafin ladan ya zo tun 3 ya zo ya buɗe masallaci. An ɗauka wani mai tsoron Allah ne. Ya duba ya duba ya gaya zai ciri fankan nan. Ya tuno kuɗinta. Ka san me? Ƙur'ani ya ɗauka kawai ya jera. Ƙur'ani. Wallahi malam. Ƙur'ani ya ɗauka ya ɗora ƙur'ani ya taka ya hau. Ya kwanto hannu ɗaya. Ya kwanto na biyu, yana ƙoƙarin kwantowa na uku. Sai ƙur'anin nan suka goce, sai ya faɗo kuma sai kare. Bal! Ga rabin fanka a sama, ga rabi a ƙasa. Ya mirgina ma matsiyaci ya fita ma ya gudu ya gagara. Shi lada ne da ya zo ya ɗauka wani mala'ika ne ko ƙiyamun laili ya zo ko me, Allahu a'lam. Ashe wani matsiyaci ne, ɓarawo. Matashi ne. Malam, yau idan ka je gidajenmu na kaso, gidajen kurkuku, gobe in kana so ka je ko a ina ne gidan kurkuku, gidan kaso, wallahi duk yaranmu ne matasa a ciki. Ba karatu ba ilimi, an kama sata, an kama fashi, an kama ɗauke-ɗauke, an kama shaye-shaye. Da haka yanzu an raina mana hankali tunda an gaba mu yi ilimi ba. Mai ilimi ya fi ƙarfin wani yaudare shi ba. To tunda suka kashe ku ba ku yi ilimi ba, to sai suka muku ƙwaya. Ƙwaya. Yanzu ƙwaya ƙwaya yanda ake shigo mana da ƙwaya a ƙasashenmu na Afirka nan, wallahi abun ba a cewa komai. Ƙwaya daga Turai, ƙwaya daga ɓangarori kaza, ƙwaya daga kaza. Saboda kun san manufarsu, ba su da babban buri irin su kashe samari suna raye. Ku samarin nan da kuke gani, ku ne future a turanci, mustaqbal a larabci, ku ne goben ƙasar. Da haka maƙiyinku idan yana so ya muku illa, sai ya fara kashe ku tun yanzu. In aka kashe ku da shan ƙwaya, aka kashe ku da jahilci ba ilimi, aka kashe ku da iya zaman banza, aka kashe ku, wasunku aka ba su makamai suka shiga daji suna fashi da makami. To yaya nan da shekara 30 Wani zai zama shugaban ƙasa a cikin ku, ko ya zama gwamna a cikin ku, ko ya zama, ko ya zama. Babu. Duk yaranmu, matasanmu duk ba su fahimta ba. Magana tana da faɗi, kuma wallahi ya kamata ku tsaya ku nutsu sosai. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yace yayi ta magana dangane da wato kima dan adam a rayuwarsa shine menene? Wato ya je karatu ya ilimi. Zan buga misalai akan wasu bayin Allah wanda akan su zan tsaya. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Imam Ahmad ya yi ilimi, ya yi karatu. Dan ku duk tsiya dai yau in ana maganar mazhabobin nan sai ka ce ana cewa mazhabar Hanbaliyya. Ba fa sahabi bane. Ba sahabi bane. Mutum ne dan wata mace malam da ya tsaya yayi karatu na cin kata. Sai da ya zama dole duniya yau in za a yi magana addini sai an kira shi. Na rantse maka da Allah, kai ma yau in ka ga dama za ka daina ma wani kulle-kulle, zan tsaya ni kam. Ai tun da naga kana ta sunkuye sunkuye na san kulle-kulle ake. Yayi ilimi, yayi karatu. Ana ba da labari hadisi kawai na annabi da Imam Ahmad ya haddace. Yana magana ne akan ilimi jama'a matasa. Hadisi kawai da Imam Ahmad ya haddace, ya haddace hadisi sama da 700,000. 700,000 shi kadai. Kai da aka buga lissafi aka ce to gaba ɗaya shekarun sama a rayuwarsa nawa ne? Kullum kenan hadisi nawa yake? To wai shi sauran ibadu baya yi ne? Baya na filfili? Baya sauran ayyuka? Aka ce to ai wannan hadisi kenan. Da aka bincika tarihin Imam Ahmad malam, kullum kwanan duniya alaji, kullum, ina so ka ji wannan magana, kullum kwanan duniya Imam Ahmad sai ya yi sallar nafila raka'a 300 tsakanin safiya tun daga asubahi har zuwa gari ya waye na gobe. Na filfilin da yake ta yi raka'a 300 yake. Wannan fa mutum ɗaya ne. Da aka duba kamar ma bai da hutu a rayuwarsa gabaki ɗaya. Masu buga lissafi sun fitar, don ba lokaci ne ana nuna mun lokaci, da na nuna muku ko wani mintin Imam Ahmad me yake yi. Akwai lokacin bacci kaɗan yi, akwai lokacin karatu, akwai lokacin rubutu, duk yana da shi, da lokacin ibada. Ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu wa ta'ti ala qadri al-kiram al-makarim. Mutum na biyu Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz gwamna ne a Madina, matashin halifa adali, abun buga misali a duniya. Amma fa shi ma sai da ya karatu kafin ya samu wannan matsayin. Shi daman babban burinsa aka ce shi ma bayan ya yi ilimi ya ce to Allah ya bashi ya zama gwamnan Madina don ya ɗabbaka shari'ar musulunci da adalci. Kuma sai da Allah ya cika masa, thumma hasalaha, ya samu kuma khalifancin. Ranar farko da ya hau kujera ta halifanci a Madina, ya ce to yau ina son shaida muku himmata, burina kuma ya tsallake duniyar nan gaba ɗaya. Kun san me nake nema a kujerar nan? Ya ce aljanna. Ya ce wallahi zan yi ta aiki da kujerata ta halifancin nan sai na samu aljanna, kuma sai na samu mutane sun samu aljanna. Ran farko abin da ya fara faɗa kenan. A shekara biyu a mulkin Umar ibn Abdul Aziz, shekara biyu na farko mulkin Ibn Abdul Aziz, wallahi da aka buga irin abin da yi na abin alheri a ƙasarsa a lokacin da yake mulki, akwai masu mulkin da sun shekara 10 ba su yi abin da ya shekara 2 ba. Shekara 10. Kaga amfanin matasa su shiga cikin harka ko? Irin halin da ake ciki a ƙasashenmu na talauci da baƙin ciki da wahala da ƙunci, ga arziki ba ma iya morarsa, mu ta mutuwa da talauci da damuwa. Matasa ku yi ilimi, ku yi karatu, siyasan nan ku shige ta. Ina baƙin ciki, ina ciwo daga matasanmu ba su da kishin ƙasarsu. Ku yi siyasan nan da bismillah, ku yi haƙuri da abubuwan da ake wanda ba daidai ba, dole ka iya gyara abu 100% ba.
Kar ku zauna ku miƙe ƙafa kullum sai dai a danne ku. Ku shiga harkar jami'an tsaron nan, ku shiga, kan wani ya rena kanshi. Zama soja, wata ranka zama kai ne shugaban sojojin ƙasar kaza. Shiga 'yan sanda, shiga ka zama ɗan kasuwa. Wataƙila a ce ƙasar nan in gwamnati ma za ta yi odar wani abu, sai a ce a nemo wani shi zai kawo kayan gaba ɗaya. Ba ka san iya adadin masallatan da za ka gina ba, ba ka san iya adadin mutanen da za ka taimaka ba. In kiwo ne, je ka yi, arziki ne yanzu, dabba arziki ce, arziki ne. Nono kaɗai, nono kaɗai yau in a ƙasar Nijar a ce nono, kamfanin nono kawai, madara kawai za ka yi, ya ishe ka ka rayu da al'ummarka da zuri'arka gaba ɗaya. Amma malam, ga nonon a banza yana zubewa. Duban darajar nonon raƙumi. Nonon raƙumi kuɗi ne a duk duniya gaba ɗaya. Duban raƙuma a ƙasar Nijar, amma ina nonon raƙumin Nijar yake? Yana ina? Yana ina? Ba a yi ilimin da za a amfana da shi ba. Duk duniya ba inda ba za ka yi nonon raƙumi ya shiga ba. Akwai masu larurori da ciwuka da suke neman shi. Wani ganin nonon raƙumi bai taɓa yi ba. Duba tarihin nonon raƙumi a sunna, inda nonon raƙumi yake. Duba tarin raƙuma da kuke da su a daji a banza. Wa yake tatsan su? Ina kamfanin da ake da shi na tatse su, a gyara, a sa su a kwali, a gyara, a fitar da shi waje? A nan fa Nijar ne na je Arlit, na je muka shiga wani daji kawai sai na tarar da yara ne matasa, gaba ɗaya gwal kawai suke ta wankewa suna gyarawa. Gwal! Na ce gwal fa? Suka ce gwal dai da ke gani. Allah shi ƙasashen waje a mai da shi ɗan kunnaye, a mai da shi kaza, a je ana sayar da shi biliyoyin daloli. Amma ko a ina ake samun sa a cikin ƙasa? A rami. Yanzu matasa ba za ku yi karatu da za ku inganta wannan a ƙasar ku ba. Yanzu uranium ɗin nan, duba uranium nan, duba daraja, duba kuɗi ne fa mai zaman kansa. Ko ba ku da buƙatar wata wahala mai tsawo. A ƙasa fa Allah ya ba ku shi. An ce garin kaza, state ɗin kaza, gaba ɗaya uranium ɗin nan kawai ana kwance a kansa ma, amma sama ana tun da aka yi kamfanin nan ake ta tono a cikin rami, har yanzu ba a gama ƙare shi ba. Kuma yana cikin wanda ya fi kowanne daraja da kyau a duniya. Kuna da abin da duniya fa, numfashin duniya fa tana buƙatar sa. Wannan wutar lantarkin fa kuna da abin da za a yi shi. To in ba ku je kuka yi makaranta kuka yi karatu ba, to wa zai muku wannan? Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, shi ma yana cikin matasa wanda Allah ya ba su himma da ƙoƙari. Shi wannan Umar ibn Abdulaziz gaba ɗaya rayuwar shekara 40. Duk abin da Umar ibn Abdulaziz ya yi, wata ranka je karanta tarihi ka ji, ya yi ƙoƙari na fitar hankali. Imamun Nawawi shekara 46 gaba ɗaya. An yi bincike cewa da abin da Umar ibn Abdulaziz ya yi da abin da Imamun Nawawi, da duk jami'o'in duniya gaba ɗaya, universities na duniya duka za su haɗu, ba su isa su fitar da ilimin da waɗannan mutane biyu suka fitar ba. Dukansu. Imamu Shaukani, Sa'id ibn Musayyab. Barin wuce Shaukani ɗin. Abun ne da yawa. Sa'id ibn Musayyab, kun san shi, tabi'i ne babba. Shugaban tabi'ai. Yayi ilimi, yayi karatu. Allah ya bashi wata ‘ya, yarinya matashiya, ya bata karatu, ta yi ilimi, ta sha karatu sosai. Ta zama muhaddisa, ta zama faqiha. Kenan ashe mu a da'awar mu ilimin da aka ce ai hadda mata. Ku daina barin matanku cikin jahilci, mutanen Nijar. Ku daina barin matanku kuna danne musu haƙƙinsu, ku bari su yi ilimi. A samu likitoci a cikinsu, a samu malaman makaranta a cikinsu, a samu malaman addinin musulunci a cikinsu, a samu masu da'awa. Matan nan za su yi abin da fa ku ba ku yi ba. Ba wai mace kurin yarinya da ta tashi shikenan, kurin ta tashi ba ilimi ba wayewa, kawai ta je shiga gidan aure sai ta tara jahilai ita ma. Wallahi. Amma idan ta yi ilimi ta yi karatu, ba za ta yadda ta haifi jahili ba yi. Yanzu a cikin ku akwai wanda zai sha'awa ya ɗauki matarsa da gemunsa rabe-rabe ya je asibiti, Matarsa za ta haihu ta je a buɗe ta, wani namiji ya je yana taɓa ta? Sai dai baka da yadda za ka yi. Me yasa ba za ku tura yanku su yi karatun ba? Akwai laifi a ciki? Namijin ya fi mace basira ne? Yanzu akwai wanda yake ba wanda yake sha'awar ya je ko jami'a ya tura matarsa ko yarsa a samu wata mace malamar jami'a tana karantar da mata? Akwai laifi a ciki? To wannan janibin matan kam, yadda muka kashe matanmu kam suna raye, wannan kam wani babi ne mai zaman kansa kawai. Shi ma sai mun farka, akwai abubuwan da dole su za su yi. Da haka shi ya bawa yarsa ilimi, ta yi karatu sosai, faƙiha. Har ma cewa ake wai wannan bawan Allah Sa'id bin Musayyib, wannan yarinya da ya maita hankali ya sa ta yi ilimi ta yi karatu, wai waye tanadar wa ita? Waye zai aure ta? Dan gidan wa? Dan gidan wani halifa ne zai aure ta? Ana nan wata rana dan gidan wani halifa, wani yaro dan gata mai kuɗi mai mulki, kawai sai ya zo ya ce yana neman yar gidan Sa'id bin Musayyib. Sai dan aike ya zo, shi kansa dan aiken ya zo da albishir ne. Ya zo ya ce ya babban malami Sa'id, ya ce ja'atka duniya bi hadafiriha, duniya ta zo ma da komai da komai nata, ina maka murna, Allah ya kawo maka arziki gida, ga ɗan halifa ya zo yana neman yarka wance. Sai ce ka yanzu kai kake gaya mu wannan magana? Shi Sa'id ɗin kenan. Ya ce kai kake gaya mu wannan magana? Ya ce baka ji ba annabi yana cewa law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'uda lama saka kafirun minha sharbata ma. Da duniya ta kai fuffuken sauro, da duniya gaba ɗayanta da abin da ke cikinta duka da ta kai fuffuken sauro matsayi ko nauyi, da kafiri bai samu makwarwar ruwa ƙwaya ɗaya ba. Inda duniya tana da wani matsayi a wajen Allah, to wallahi ba kafirin da zai kurɓi ruwa ɗaya Allah ya bashi a duniyan nan. Ana so a ce maka duniya ga baki ɗayanta a wajen Allah, duk duniya arzikin duniya da ke ciki gaba ɗaya a wajen Allah bai kai fuffuken sauro ba. Ka taɓa ganin sauro? Ka taɓa ɓare fuffukensa zai ɓaru? Sai ya ce wa shi wannan mutumin, sai ce to da Allah me za ku yanka min a jikin fuffuken sauro da kake ce min kana min murna mai kuɗi ya zo neman yata, ɗan halifa ya zo neman yata, menene za ku yanka mini a jikin fuffuken wannan sauro? Sai ya yi shiru. Ya ce ka daina ɓata lokacinka, me yake cikin duniya gaba ɗaya? Ya ce to yuzawwijuha talibun faqirun la yamliku shay. Wannan yarinyar yatawa mai karatun da mai ilimi, ɗalibi ne fakiri, ɗalibin ilimi mai karatu, kaga amfanin karatu ko? Ɗalibi mai karatu fakiri wanda bai da komai shine zai aure ta. Kuma wallahi hakan aka yi, ya tattara ta, ya samu wani ɗalibi mai tsoron Allah ya bashi kuram, shikenan. Bukatar ka ta biya? Ai burin ka dai a ce na tsaya ko? To Allah ya muku albarka, Allah ya sa a dace. Ku yi haƙuri, haka rayuwa take, babu lokaci. Muna muku fatan alheri. Allah shi albarka a wannan rayuwa, Allah ya albarka a wannan gari, Allah ya sa mu dace. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah saka wa malam da alkhairi. Ba gurin mu ba a bar wannan karatu, mu muke ba a yi sati a nan. Ko ba shirye muke ba jama'a? To malam, kaji maza a shirye muke. A haka Allah saka musu da alkhairi su duka, saboda kasancewar muna da baki kuma suna da ɗan uzuri sosai, shi ya sanya muka ga insha Allah muna iya dakatawa a nan. Amma mun gaskiya alhamdulillah daga nan har sahi ko ƙwaya haka ne ko ba haka ba jama'a? Yawwa, ina da muku ya bayan malam.
Ai na ji an ce kana da wata amarya ne a garin nan, ba ta barin ka ka daɗe, kuma kowa ya sani kana da amarya a garin nan.
Na gode malam. Da haka kenan insha Allah akwai mai martaba, muna son ya dan ba mu ko kalma ɗai ko biyu insha Allah kafin mu karanto da tambayoyi a amsa su insha Allah. Da haka kenan za mu kai malam kafin saman kuma.
Ka bar shi a nan ma ya zauna saboda ana ɗauka.
Ana ɗauka.
Ana ɗauka.
Eh, saboda ana ɗauka.
Ai haƙuri, ranka da ai kai
Da na so in yi magana kawai guda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna yi ma dokta godiya da shi da jama'a shi da suka taho suka ziyarce mu cikin wannan ƙaramin gari. Na samu labarin da safe an tara mata a yi musu huɗuba a sama, kuma yanzu an aika mana an ce kuna yi, na ce to insha Allah ina zuwa. Dan na so in dakata har a tashi, to ina da baƙi wanda nake jira daga Maraɗi, dole in lallaba in je in same su. Godiya muna musamman godiya mai ƙarfi ga shi dokta da irin abubuwan da ya faɗi da shi malamin da ya gabace shi, wanda sun yi zance bisa abubuwa masu ƙarfi. Ba maimaita ba zani, na san duk wanda ke rayuwa cikin duniya wannan zance ilimi yana gaban komi, ilimi guda biyu nan duka. Kuma kamar yadda ya gayi, ilimin nan a yanzu dai mai son ya ci riba tafiya da duniya da lafiya to sai an gama da ilimin. Kuma inda nake jin daɗi musamman na ga akwai matasa da dama wurin nan zaune. Matasa, dokta ya gama ku gaskiya, abin da kullum muke muku huɗuba ne gare shi, muna ce muku ku nemi ilimi, ku nemi ilimi, ku nemi ilimi. Duk inda za mu haɗuwa da al'umma sai mun kwatanta muku muhimmancin ilimi. Don duk irin rayuwar da muke a cikin tafiyar nan, matsawar ilimin nan guda biyu babu su, to ka dangana abin na tafiya ba daidai a cikin shi ba. Na farko dai ilimin nan guda biyu za a ce riba ta nan duniya kuma za a ce riba ta lafiya. Wanda ya samu ilimi na addini na musulunci to gaskiya zai bambanta ƙwarai da wanda baya da shi. Ga rayuwar shi ta yau da gobe, tsakanin shi da ƴan uwan shi, tsakanin shi da uwayen shi, tsakanin shi da manyan shi, za a ganin kullum akwai yaran da in sun je sai na musu jinjina ƙwarai. Dan ga sallah suna zuwa su gidan irin na gan su yara kankana da ladabi da komi, kuma da ka gan su ka ga da kimtsaci wanda kake iya ba ɗiya ma don su zauna da armi da su, saboda irin halayen da na gani a wurin su a yara. To muna roƙon ku huɗubar da dokta ya yi, a yi ƙoƙari a yi aiki da ita. Mu dai a matsayin mu na magabata ya ƙara mana ƙarfi, kuma ya samu cikin mutanen da suka taru na wurin mun tabbata wasu za su ƙara yaɗa abin da zai zama alheri ga kowa da kowa. To Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ni ban ce ku tsira ba yanzu, in dai ba kun yi ne tsira shi ba. Na so da an sulɓe huta ma, to an ce sai na yi magana ba laifi ba ne. A yi ƙoƙari abin da ake nan na ji yana da ƙarfi sosai, ni kana da Allah sa na zama da na idi sa a ji abin da zan ci. Amma dai abin da na ji a yanzu, to ni sai godiya. Sai godiya a matsayina na shugaba na al'umma, sai ma Allah godiya, ya ma dokta godiya da ya taida ni cikin warware al'amura ne da gobe al'umma. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Muna fatan wataran a samu dama a dawo maimakon kwana ɗaya ko biyu a ƙara kwanakai wanda za a kama a yi yaƙi da wannan jahilci, a yi yaƙi da rashin ilimi. Allah ya taimake mu, mun tabbata duk mai ilimi to ci gaba ta samu a wurin shi. Ilimin guda biyu, da na boko da na Muhammadiya. Dokta muna godiya. Ubangiji Allah sa da aka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Na gode ƙwarai.
Ai ranka dai sai a wuce, mun gode. Allah ya karɓa mana.
Allah saka da alkhairi, Allah saka da
Insha Allah za mu samu lokaci wata rana mu zo har gida da Allah ya girmama. Allah ya saka da alkhairi.